Da kuma muna tsammanin ya zo. Na gaba kuma akwai addu'a ga babanmu, malami kuma uba gare mu, jagora da Ahlus Sunna, Sheikh Abdul Wahab, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, bai da lafiya, Allah ya bashi lafiya. Da mun je asibiti, mun je mun gaishe shi a Nizamiya Hospital da ke cikin garin Abuja. Mun same shi cikin wani yanayi, gaskiya yana buƙatar addu'a. Dan ko da na je na san bai san ma ni na zo ba. Na dai masa addu'a ne dan idan shi a rufe yake. Amma dai muna kyautata zamana akwai sauƙi, tunda akwai yiwuwa a sallame su din. So Allah ya bashi lafiya. Abu na ƙarshe kuma yana so zan cike da wasu jawabi guda ɗaya, shine akwai wani jawabi wanda Sheikh Malam Bello ya bana ga yayi kwanaki a shekaran jiya zuwa jiya game da matsalar shiga alfarman malamai da ake da sunan siyasa. So da na ga wannan jawabin nasa da safe yau, sai na kira shi a waya, Sheikh Bello Yabo Sokoto. Sai na kira shi a waya, sai na ce na ga wani wa'azi naka game da mutane da suke yawan ƙoƙarin yin hujumi cikin mutuncinka da sauran malamai. Ya ce, ya gaya min dalili, ya ce wallahi 'yan siyasa ne ke turo su su yi irin wannan. Sai na ba shi shawara, na ce to ya fita harkansu, domin shi malami dama ba abin da zai yi, wal jahiluna li ahli ilmi a'da'u. Su fa jahilai fa ba su da abokin gaba ba malamai ba. Kuma wannan har duniya ta tashi ba za su daina ba, sai dai su dai malamai su yi ƙoƙarin kame mutuncinsu. Shi dai laifin Malam Bello ya ba shine tunda Alu ya gyara mai masallaci, gwamnan Sokoto kuma Ahmad ake ce mishi ko na yanzu, akwai abubuwa da yake na alkhairi wanda shi Malam Bello ya ban ta bakin shi nake jin labari. Saboda tunda wasu abubuwan dole kai ka bincika. Dan ni kaga yana ɗaya daga cikin masu sukan gwamnan jihar Sokoto sosai gaskiya, musamman kan wasu ra'ayoyi na shi wajen shugabanci, musamman kan issue din Hamdiya ɗin nan, mun ga rashin kyautawansa sosai sosai. Kuma muna fata Allah ta'ala ya ba su daman gyarawa, duk da ita ma akwai nata kurakuran so, amma bai kamata gwamna ya taking action irin wannan ba. Ya kamata ya zama mutane sun san da yawa ya kamata su faɗa, da yawa ya kamata ba su kafi, ya kamata su kawar da kai. To sai ake cewa wai shi Malam Bello ya lalace, dan me zai dinga yaban gwamna ne yanzu? Yace to dole me yabe shi saboda ya abin da sauran gwamnonin baya ma ba su yi ba. Sai na ce to malam, kamar me yayi? A ko ba ka bana so ni ma san jawabi, tunda ne ma ban sani ba. Sai na ce kamar me yace? Wallahi yana ƙoƙari. Yace daga cikin ƙoƙarin da yayi, ya ce duk masallatan Juma'a na jihar Sokoto yasa aka zo aka lissafa mishi su, ya yanka musu albashi duk wata domin gyara masallacin da kula da masallacin 500,000 biyar. Duk masallatan Juma'a da Sokoto da wanda ke biye da su. Wannan daga bakin Bello ya nake, Sheikh Bello ya nake ji. Yace mala ya kamata ne yaba mishi a nan ko bai kamata? Ce ya kamata. Yace na biyu, duk limaman Juma'a da suke jan sallah, shi su ma ya musu albashi naira 100,000 a matsayin ma'aikata gwamnati suke, da ladanan kuma ya musu albashi naira 50,000 50,000. Ya ce to ai ba duk Sokoto ba ma Sokoto ba, duk Najeriya ni ban jin da aka yi wannan ba. Ko kuwa kuma inda ana yin, ka gani ko? To ka san abin da ya kamata malami a koda yaushe shine mu da talakawa kar ya zamanto cewa kullum caccakan mutanen nan suke ba ma faɗa alherinsu. Ni fa ina da wani abu, ka gani nan fari da baki ne. Yawa, idan kai alheri zaka ji ni, in kuma kai sharri Allah zaka ji mu. Ko nawa kake ba mu sai mun faɗa, kuma dole ka gyara, ko ba haka ba? Sanda zaka ba mu mun roƙe ka ne da zaka ce saboda shi zai zaka ce ba za mu faɗa ma gaskiya ba? A dole mu faɗa ma gaskiya. To sanda muka faɗi musu gaskiya a sanda kuke so kuka yi kabbara, to sanda kuma suka yi aikin alheri kuma mu faɗa ku yi kabbara, ko ba haka ba? Shine adalci ko ba shine adalci? To matsalar mu 'yan Najeriya shine wai ba dama malami ya faɗa alherin wai shugabannin nan. Bai yiwuwa a ce mutum 100% wai shi kullum ba daidai yake ba. Dole akwai wani abu da yake nawa. To duk abin da yake na daidai sai a yi encouraging nasa. Tunda mutane ne wanda zaka samu ma addini bai dame su ba, to kuma an dan samu sun dan karkato, sai a ƙara karkato da su, ko ba haka ba? So amma kuma malamai ko su kama mutuncinsu, kuma ba dalili ba ne zai sa malami ko da yaushe aikinsa a mambarinsa shine yaban dan siyasa, ya zama zikiri a bakinsa. Wannan kuma zubar da mutunci ne. Ko da yaushe abin da ya shafi addini da abin da bai shafi addini ba, Kaga malami ya zo ya kafa teburinsa a wajen wa'azi, ba da aiki sai ambatan wannan dan siyasa. Wannan ba daidai ba ne, wannan bai dace da malanta ba. Har hatta abin da ya shafi siyasa ma ba addini ba, za ga akwai malaman da suke zuwa hatta rikicin siyasa tsakanin 'yan siyasa da 'yan siyasa, kaga malami ya shiga yana wani mutumin kirki ne, wallahi ba za mu bari a zuba mana mutuncinsa ba. Wannan fa ya shafi siyasa ne fa, rigimar su ce ta siyasa. Wanda ya kamata ya bashi kariya shine mai magana da yawunsa na siyasa. Kai kuma an shigo ɓangaren addini, to a nan ne kuma za ka yi magana iya alheri. Amma rikicinsa na siyasa mai kai shiga? To a nan za ga wasu ba su da limit ma hatta ya dai kuma. Da Allah sun wanda suke taba mana wayar nan a ƙasa, da Allah da Allah a kiyaye, kuna bata mana recording. Saboda haka kaga malami ya zama kawai dan barandan siyasa, ko shi bai da aiki kawai sai dai zo zauna a majalisin karatu ya yi dan ya faɗi ya yi ta ambatan yan siyasa, wanda wannan zubar da kima ne. A hakan ma da kake ba za ka yi kima idan su ba. I'm telling you, ba za ka yi kima idan su ba. Amma ba laifi idan sai alheri ka faɗa. Abubuwan da suka yi kuma na wanda ba daidai ba, gaya musu su gyara. Kar ya zama to kai kuma kullun aikin ka kawai baka ganin kuma sharrin su da abubuwan da suke matalaka na rashin kyauta. Kai kuma kullun kai abin da kake gani shine ka faɗa alheri, kai ta faɗin, kai ta yaban su, kai ma a dubu kasan a dubu kasan ka a baka. Da saboda haka mu a wannan ɓangaren to gaskiya muna yabawa gwamnan Sokoto Ahmad ko Allah ya karfafe shi kan wannan aikin alkhairi. Wallahi ban sani ba sai da Sheikh Bello ya bai min jawabi. Amma tsakani ga Allah ni kallon shi nake a matsayin mutumin banza, ka gane ai. To amma yanzu na ji alherin shi sai na ji kuma ashe akwai kirki da yawa da yake ta yi. Kun gane ai. Muna mishi fatan Allah ta'ala ya karfafe shi. Sauran kuma gononi ku ɗau darasi. Ba wai sai lokacin zaɓe yayi ku ɗauki malamai a matsayin aikin ku ba. Malaman nan na Juma'a dukkanin su ya kamata a dinga kyautata musu. Dan wani lokaci da su ake cin zaɓen. Ko ba haka ba? Da ku cewa kuke aje masallatan Juma'a fa na zaɓe ku. To ya kamata masallatan Juma'a dora su suma akan wa? Akan albashi wajen gyara masallatan, wajen ƙarfafa addinin da sauran abubuwa makamancin wannan. Ya kamata su kuma malamai su kame mutuncinsu, su kuma yi taka tsantsan da gurɓatattun wa 'yan siyasan da ke musu shigo-shigo ba zargi su ɓarar da mutuncinsu a idan mabiyansu. Da ma akwai wanda buƙatan wasu 'yan siyasa ko nawa za su kashe, in dai mutuncin malamai zai zube za su kashe. Wasu mun san target nasu kenan. Wasu kuma mutanen kirki ne, suna da alkhairai kuma suna buƙatar addini ya wanzu kuma ya ci gaba. Akwai su da dama. Da haka ba a taruwa a lalace gaba ɗaya. So muna fata lalatattun Allah ya shirye su, masu kuma shiryayyun kuma Allah ta'ala ya karfafe su, Allah ya yawaita mana irin su, Allah ya mana sabati, ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa, ya amintar da mu wannan ƙasa da ake fama da matsalar rashin tsaro. Ko ɗazumin taron da muka yi, akwai ministan tsaro a taron Badaru, akwai jawaban da ya yi da su, muna tare da su Professor da Sheikh Kabiru Gombe da sauransu. Taro da aka yi na rufe semina na tafsiri, mun ji jawaban da shi ministan tsaro ya yi Badaru, a tsohon gwamnan Jigawa kenan. Duk muna tare da su a taron ɗazu. Ya yi jawabai masu daɗi dangane da abin da ya shafi tsaron Najeriya. To muna fata su ƙara ƙaimi, don wannan amana ta fi kowace amana girma a Najeriya. Don duk wanda aka ce minista ne na tsaro ko mai ba da shawara akan tsaro, wannan fa yake nufin cewa duk rayukan 'yan Najeriya sababin kare shi yana wa? Yana hannunsu. Ba ina nufin kariya ba, sababin wa kariya yana hannunsu. Saboda haka kaga babu amana mafi girma a cikin ministry da aka bayar kamar amanar da aka ba wasu Badar da su fitowa da wada. Ku kiyaye wannan amanar. In ba haka ba ku ci wannan amana sai ta ci ku tun daga duniya har lahira. Muna fata Allah ta'ala ya ba su dama kuma Allah ta'ala ya kuma taimake su akan haka. Wannan shine saƙon abin da muka faɗa daidai Allah. Eh? Na faɗa ƙarfe 9. Tashi ƙarfe 1, hayali ƙarfe 1. Insha Allah. Allah ta'ala muke roƙo ya mana sabati ya karɓa ayyukan mu. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
Abu biyu ne muhimmai kafirai ke ƙoƙarin lalatawa ga manzannin da Allah ya aiko musu. Kaga tunda kaga Allah ya ce ma annabi ma atal ladina min qabli min rasulin illa qalu sahirun aw majnun, kenan ya nuna shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nashi kafirai haka sun kace mishi. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake bashi hankuri. Ya hankuri ba gare ka farau ba, ba wani manzon da mun ka aiko face an ce mai haka nan. Kaga sai ya tunda kamar yadda Hausa yake cewa wayyo ni Allah adda ciyo, Amma in ta zan wayo mu Allah, to abin da sauƙi. Abu ya same ka kai kadai shi adda ciwo, amma in ga jama'a ya samu wancan ya samu wancan kenan, to zaman akwai waɗanda ya sama sai ya rage maka jin sululin wannan musibar. To abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa annabi kenan nan sallallahu alaihi wasallam, yana nuna ma annabi izgili da ta'annati da jafa'i da cin mutuncin da suke yi ma, ya hankuri ba ga ba wani manzo da ya zo face an yi mai haka nan. Yanzu mun fahimci maganar. Sai malamai sun kace to menene hikimar kafirai su ce ma manzannin da Allah ke aiko musu zarge su da sihiri da kuma hauka? Malaman tafsiri sun kace domin abubuwa biyu ne manya su kafiran ke ƙoƙarin batawa, waɗanda da an ɓata da an sun tabbatar da su in mutane sun ka yadda shikenan da awon manzon takari. Da sun in an ka ce ma manzo masihirci ne, kaga sihiri ga mi kenan, mu'jizar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi ita za a diba sai ya ce ba wanda ba mu'jiza ce da wurin Allah ba, sihiri ne. Kaga an ɓata mu'jizar. Kaga in mutane sun yadda da maganar kafiran, sun yadda da cewa ba mu'jiza bace sihiri ne, shikenan kaga an yi kwantai. Muna tare. Na biyu kuma da sun kace majanun, in sun kace mahaukaci ne, hikimar cewa mahaukaci kaga sun tuhumce shi ga hankalinsa. To jama'a ba annabi ba, duk wanda tabbayyana cewa mahaukaci ne ana tsaya sauraron maganar sa. Kaga in mutane sun karɓi wannan da'awa ta kafirai cewa annabin da manzon da Allah ya aiko mahaukaci ne, shikenan kowa ya huta. Yanzu mun fahimci yadda maganar take ko? Kaga wannan ayar dai tana nuna mana kamar Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da hankuri ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da kalubalen da yake fuskanta ga kafiran Makka lokacin. Sun babu irin jafa'in da ba su yi mishi ba. Sun kira shi mahaukaci. Ya ayyuhal ladhina nuzila alaihi dhikru.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Sun kace ya kai wanda an ka saukan mai da alqur'ani, sai ya juyo sun kace innaka lamajnun, lalle kai wallahi mahaukaci kake, kai mahaukaci ne. Kaga an jefi manzon Allah da hauka. Gaskiya ne manzon Allah mahaukaci ne ko kama da mahaukaci manzon Allah bai yi ba. An zarge shi da sihirin, an ka ce mai sihiri ne. An zarge shi da waƙa, wai alƙur'anin nan da ya zo da shi yana karanta musu mai daɗin saurare waƙa ne. Har Allah ya yi musu raddi ya ce wa ma allamnahu shi'ra
وما علمناه الشعر وما ينبغي له.
Na'am.
إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Da kafiran Makka sun ka zargi manzon Allah da waƙa, sun ka ce mawaƙi ne, Ƙur'anin da ya zo da shi waƙa ne. Sai Allah ya ce ko alama. Ya ce wa ma allamnahu shi'ra, ba mu muka sanar da shi Ƙur'ani ba, to ba mu sanar da shi waƙa ba. Wa ma yanbaghi lahu, baya ma kamata gare shi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mawaƙi. To in ka ce ba waƙa bace, shi abin da ya zo da shi menene? Yace in huwa illa dhikrun, abin da ya zo da shi bai kasance ba illa zikiri, dokoki na Allah, hukunce hukunce, wa qur'anun mubin, da kuma abin karatu bayyananne. Ka qur'ani ne ba waƙa ba. To jama'a, an soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, diba girman manzon Allah wurin Allah. Duk duniya faro daga mutum na farko da Allah ya halitta shine Annabi Adam. Har a naɗe ƙasa ba wani mutum wanda adda daraja wurin Allah kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko akwai shi? Sanin ku babu shi. Ba wani wanda Allah ka so ya samu shiga wurin ubangijinsa kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi, amma ku diba ba a bar shi ba. To kai yanzu ka taho masu wa'azi barorin wane ne? Barorin manzanni ne. Mu masu wa'azi barorin manzanni. To masu gidajenmu an yi musu, kai wa kake kace kai ba za a yi ma ba. Don hakan ga kiran da zan yi, duk mai wa'azin da bai son a soke shi, don Allah ya jaye. Ya jaye, bari mu iso. Duk wanda an da bakin suka ya sauka. Ya gani mi suka tahi za ta yi. Kila mai suka yanzu kafin a haife shi aka suka Bello Yabo. Kafin uwa ta ta haifai, ko tun yana goye ga uwa ta yana mata fitsari ga baya aka suka Bello Yabo. Har yanzu suka bata kai Bello Yabo ƙasa ba, sai yanzu wanda za a yi yau bakare ita za ta kare Bello Yabo. Eh?
Don haka bai yiwuwa ka ce wai ka faɗi gaskiya kuma ka zauna lafiya. Ba mun yi kitabu Bad'il Wahayi ba na Sahih Bukhari? To, farkon yadda wahayi ya fara sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wahayin farkon da Jibril ya fara zo mai yana cikin kogo. Sai ya ga wata halitta, Jibril ya zo mai da sura ce ta mala'ika. Bai taɓa ganin irin halittar nan ba. Hankalinsa ya tashi. Ana zuwa kuma sai Jibril ya ce mai iqra'a, ikaratu, sai ya ce ma ana bi qari'in. Duk da yake na ji wani dabirtacce yana cewa duk wanda ya ce manzon Allah bai iya karatu ba, ubansa dai bai iya karatu ba. Ka gawara dabirtaccen banza. Wai Buhari yake so ya karyata. Ka san Buhari ya kawo hadisin. Duk wanda ya ce manzon Allah bai iya karatu, ubansa dai bai iya karatu ba. To shi ne sai mala'ika Jibril ya ce manzon Allah ya kira karatu. Duk dai mun karanto hadisin ai ko? Manzon Allah ya ce bai iya karatu ba. Jibril ya kame shi ya matse, ya matse, sai da ya galabaita, sannan ya suke ya ce yi karatu, ya ce bai iya ba. Ya sake matsa ce sai da an kamace shi har sau uku. Wannan sun ka ce wannan ke nuna mana amana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu in kai ne halitta ta zo ma wadda baka taba ganin irin ta ba, hankalinka ya tashi, ta kama ka ta mace, an ka ce yi karatu, to za ka yi ƙoƙarin gwadawa ko baka iya ba saboda tsoron halitta. Amma saboda shi ba mai yaudari ba ne, bai yiwuwa ya abin da ba gaskiya ba, bai iya karatu ba, don haka in kashe shi za a yi ba zai gwada ba. Ya yi tsayi ne akan ma'ana bai ƙari'in. Muna tare, ni ban iya karatu ba. Ya sake matsatai, ya saka ya ce yi karatu, ya ce ba fa iya ba. Ya sake ba sai da yamma ce sau uku, sannan ga na uku ya ce mai iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam. Allama al insana ma lam ya'lam. Shine wahayin farkon da an ka fara saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayoyin nan na suratul alaq guda biyar. To bayan Jibril ya gushe, sai manzon Allah ya dawo firgici, hankalinsa ya tashi. Yadda ya iskan ma matarsa Nana Khadija, ya ba ta labarin abin da ya faru. Eh? Ya ba ta labarin abin da ya faru. Ya ce inni khashitu ala nafsi, na ina jin tsoro ga rayuwata in ba wani aljani ne zai samar da ni da wata cuta ba. Kai tsaye mai ya fito ga bakin Nana Khadija, ta ce kalla wallahi la yukhzika Allahu abada. Ta ce ko maganar wani aljani ya same ka, ta ce wallahi Allah ba zai kaskanta ka ba har abada. Me dalilin ta? Ta ce domin kai ke yin kaza, kai ke yin kaza, duk ɗabi'unsa na gari ta lissafa. To mai yin haka Allah ba zai kunyata shi ba. Eh? Cikin ku wane ne zai samu irin wannan shaida ga matarsa? Nana Khadija ta nuna mijinta mutumin kirki ne. Zaman da ta yi da shi, ɗabi'un da ta gani nagari ta gani, ba taɓa ganin ɗabi'un banza gare shi ba. To cikin ku wane ne zai yi rantsuwa da Allah da za a tambaye mata ta za ta ba da irin wannan shaida ga Eh? Ko da yake na yanzu ba su yi amanar Nana Khadija ba. Ko sun sani suna iya ɓoyewa ko su yi ƙarya. Ko? To Allah ya shirya da mu. To shi da ƙarshe dai kaga sun ka zarge shi da waƙa, cewa mawaƙi ne, Ƙur'anin da ya zo da shi waƙa ne, haka an ƙaryata shi kuma. Kadiba mutum mai daraja, mai ƙima, mai mutunci irin manzon Allah ya faɗi maga ce ƙarya ce, ƙarya kake maƙaryaci. Jama'a, an ci fuska ko ba a ci fuska ba? To in an ƙaryata manzon Allah, kaiwa da zaka cewa duk magana da ka faɗi dole sai an yadda da ita, ba ƙaryata. Kaiwa. Kana nan kayan manzon Allah da sauran manzanni daraja, ko ka fi su gaskiya, ko Allah ya fi su ka bisa gare su, don haka ba zai sa miyagu su ƙaryata ka ba ko guda. Don haka waɗannan abubuwa yanzu ga su nan musamman zamanin social media. Na ji wani malami yana cewa yau Najeriya babu sana'a mafi wahala kamar sana'ar malanci, malanta haka yake. Amma shi ka ganinta da wahala, mu da sauƙi muke ganinta. Mu arha arha muke ganin sana'ar malanta. Me dalilin sa na cewa babu sana'a mai wahala kamar malanta? Saboda yau kowa da ɗan siyasa, da ɗan kasuwa, da ma'aikacin gwamnati, da ma'aikacin jami'in tsaro, Da area boy da karuwa da ɗan daudu. Yau Najeriya kowa yana da damar bayyana ra'ayin sai ce ni ga ra'ayina, kuma ya kwashe lafiya, amma banda malamin addini. Kun san da haka nan malami yana magana yanzu ga 'yan iska sun taso mai, ai ya lalace, ai ya yi kaza, ya yi kaza. Haka dai in malami jama'a yayi ba daidai ba, ya kamata ya gyara mishi? Malamai 'yan uwansa. To yau jahilai yaran 'yan karnukan farautar 'yan siyasa suke wa malamai gyara. Sai ga wani yaro karin farautar 'yan siyasa ya sa malami gaba ya mai wai rubi zai wa malami, shi nan warinsa ne tunda abu ya lalace. To shi yasa ganin irin takurar da malaman addini suke cikin Najeriya, shi ya ɗabi wancan malami ya ce yau babu sana'a mai wahala kamar malanta. Muku wallahi sauƙi muka gani gare ta. To don ɗan iska ya yi rubutu game da ni, sai mi rubutu ne za hana min? In ni tashi yanzu, in ni zanna wurin ga duk duniya su yi rubutu game da abin da ni tashi faɗi, suna hana min faɗi nai. To matuƙan ba su hana min faɗi ne ba, na faɗi, sai da ni faɗi kan dawo kana sharhi, kai yi sharhi yadda rayuwar ka so. To wannan ai ba shahidi ba kai ta shafa, don an san magana ta, an san taka. Wanda na faɗi Allah zai yi hukunci, ba da ka faɗi game da ni ba. Wanda ka faɗi ko ka rubuta kai ga littafin kaza, kai za a tambaya gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Ni wanda na faɗi Allah zai yi hukunci game da ita. To da mi ta shahe ni? Da mi ta shafe ni? In kana da zuciya, ba sharhi za ka yi bayan fage ba, sai ka aza bari irin na Bello ya buka ka faɗi abin da kake son faɗi, in kana da zuciya. Amma rubutu ga social media, any bloody idan na iyawa ai. Amma yanzu kowa ka iya tara mutane ya ɗau Qur'ani ya zauna ya musu tafsiri. Shi kenan, hanyar jirgi daban, ta mota daban. To me wahalat? In dai mun yadda an zagi annabawa, an yi musu jafa'i, an yi musu ƙazafi, an ƙaryata su, an yi musu ƙaƙe, an yi musu ƙari, ba abin da ba a yi musu ba. To yanzu don Allah akwai wani abin ban mamaki na zamanin nan waɗanda ba ma annaba ba, malamai barorin annaba an yi musu? Me abin ban mamaki? Sannan kai kana tuhumar awa waɗancan da nafi mu tsarki, mu yanzu ba a yi mana ba. In kai haka nan ka zan sa kare. Don haka duk wanda adda wata suka, ni yanzu na amsa ma malaman Najeriya duka. Malamai da na sunna da na bid'a duk na amsa musu haka. Duk wanda adda suka, wata suka da yake son ya wani malami, na amsa ma malamin nan, don Allah ya zo ya soki Bello ya bai bar malamin nan. Duk wanda adda bakin suka, inda baki za kai, in rubuci za kai, na amsa mai. Kuma da malaman ahli sunna da na ɗariƙa da na ko inda mai amsa sunan malam, duk malamin da yake son ka soka, Bello ya bai amsa mai, don Allah zo ga ni ka soke ni maimakon malamin can. Kaga ni mutuwar ka za ta yi min. In suka tana mutum aibi, da yanzu muna da rai. Amma ga ni kamar ɗan maciji, di ba ga ba inda tambun suka yake ga jikina. To sai me in ka soka? In ka yi suka tana hana a dafa min tuwo gidana. To da me suka wanda biyu ni wai inda wani ya yi suka wai ta shafe ni, har yanzu ban san haka nan ba. Ba mu ranar sukar ka. An wa manzanni ga aya nan ya ce ma atal ladina min qablihim min ba wani manzo da ke zoma waɗanda an gaba kafiran da an gaba illa qalu, face mutanen manzon nan sun ce mai sahiru, masihirci ne, au majnunun, ko mahaukaci ne. Masihirci ne ko mahaukaci, ko masihirci ne kuma mahaukaci. To yanzu ka diba manzannin Allah ba a kira su mahaukata, hauka, a aza musu hauka, babu gaira babu dalili. Kai yanzu an ce ma mahaukaci shikenan sai ka damu don kana wawa. Eh, in mutum ya ce ai wani wallahi ya lalace, kai da baka lalace mi kai? Mun yadda ya lalace, ba ka ce wace ya lalace ba. To kai da an na kware faɗa mana mi kawo addini. Shi da kace ya lalace, mun ga ayyukan da annabi yana wa addini, ko makaho yana ganin abin da yake wa addini. Amma kai da baka lalace kun baka wa addini ko don haka ga tsakani da Allah da kai da shi wane ne lalatacce? Kaya. To shi ke sai ka damu don an ce ka lalace. Shi zai ma hisabi halan gobe in mun ka zo lahira. To mi ranka da ya ci ka lalace? Ai wane ya lalace, wane ya lalace. Ni ban taba ganin ƙasa inda har addu'a ake yi malami ya lalace maka kamar Najeriya. Har addu'a ake yi.
Ka shekara 50 kana wa addini hidima, ran da ka yi talalabiya guda, kaddara ma kuskure na ta tabbata kuskure guda, kuma kuskuren nan bai ma shafi aqida ba, ba hanyar da za a bi a kafirta, bai shafi kafirci ba fa, kuskure ne dai ka bar abin da asawa ba. To wannan kuskure guda ya rosa ma duk aikin da kawo addini shekara 50. Idan taɓa ganin wanga hukunci in ba ga 'yan iskar social media Najeriya ba, 'yan iskar 'yan social media na Najeriya, na taɓa ganin wanga hukunci. Hukunci guda a lalata aikin mutum na shekaru zaya, shi kenan ya saka zan lalatacce. Kuskure guda. An gaya muku malamai masumai ne? Ko shekarun jiya nan na faɗi ai ko? Sanda an kai wa'azi rana wata gobe ranar Juma'a. Nice daga cikin bambance-bambancin da a tsakanin ahli sunna da Shi'a. Shi'a suke da itiƙadin cewa imamansu ba su kuskure, ba su mantuwa, ba su kuskure. Amma mu ahli sunna mutum biyu kawai abba ya kuskure daga annabawan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko da sako sai mala'iku. Ba mu da wani imami cikin musulunci ga mu ga mazhabin mu ahli sunna wanda baya kuskure, babu shi. Nice shekarun jiya nice da ku faro ko da wanda ya fi kowa cikin al'ummar manzon Allah in ka cire annabinta shine Sayyidina Abubakar. Ga aqidar mu Abubakar yana kore, Umar na kuskure, Usman na kuskure, Ali na kuskure, sauran sahabbai duk suna kuskure, dada waɗannan zo bayan su min babu aula. Wannan ya ce aqidar mu. To ƴan sayyidina ƴan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi kuskure, yanzu malamin zamanin gado ya kuskure sai ba mamaki, me abin mamaki illa a zo a gyara mai, a kara maka Allah abu kaza da ka faɗi ba daidai ba ne, ko abu kaza da ka aikata ba daidai ba ne, ayi ƙoƙari a gyara. A'a, to dama kuskure ake nema, sun zama ƙuda. Kuje ba shi ke neman ƙazanta ba. Da za ka sa farar shadda irin wannan riga, ka samu turare mai ƙamshi ka fesa, kuje ba zai zo inda turaren nan ba. Amma da wani abu na ƙazanta, kila ka zo fyaci majina sai wani guntun majina ya faɗa ma nan, to yanzu kana ganin kuje. Me yake yi? Farar rigan nan ga inda aibi yake. Kuje munafiki ne, don haka shi yanzu inda aibi yake yake nuna. To haka mutane sun haƙo ma yau. Ƙiri-ƙiri sun koma munafukai. In ka yi alheri dubu ba ɗaya, kai yi kuskure guda, to duk sa rame suka ginawa alheran can dubu ba ɗaya su sa su rufe, kuskure ga shi za a tallata. Ku ce kowa kuka faɗa muku faɗa mai. In kun faɗi sai mai mi zai faruwa? Ha? Kai kyawun abu ya yi tasiri. In ka soki mutum su ka ta yi tasiri. A ce ko da ya yi kuskuren nan ka soke shi, kai ke aika mai shinkafar da ake mai abin. Don haka tun da ya yi kuskure ba haka sake aikawa. Jama'a ya zauna da shi da iyalinsa ba su da abinci don gare ka sun ka dogara su galabaita. Su ka ta yi tasiri ko ba ta yi ba? Amma mutumin da baka sai yadda yake cin abinci ba, lalura ce na ta naira 10 baka taɓa yi ba, to don ka so kai sai mi? Sannan kai ma yadda aka haka wani yana can kai ko yana sukar ka. Haka duniya take ko ba haka take ba? To sai me? Don haka ya kamata masu addini ku waye, kar ku damu da soke-soken da 'yan iska ke yi. Ku ce su yi ta suka, 'yan sun ka suka a sauka sai mi? Yanzu ka bar gina masallacin nan, wani irin suka abba ai ba. Bello ya ba ya lalace, ya zama mallan dan kwangila, wai kwangilar masallaci yanzu laifi ce. Sai ka ce wata kwangila can wadda ta saba ma Allah. An yi ɗumumuwa, ai shi kenan, ai an rufe mai baki, ai ya zan malamin fada, ai ya zan mi, ai ya zan mi, ai. Don Allah duk ɗumin nan muna gina masallaci suna ɗumi, ya hana a ƙarin masallacin nan, domin a wani ɗumin su. Kamata ya a ce ɗumin su ya yi tasiri an dakatar da gina. To gashi nan an ƙare, kuma da maƙiyi da masoyi kwazo ya ce ya yi kyawu, to me wani ɗumin da ka yi? Wani in faɗa muku, in nuna muku ɗumi bai da wani tasiri. Kamata ya yi lokacin nan da sun ka taso ca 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 Bello ya bi ya yi kaza, Bello aiki ya tsaya. Sababiyar ɗumin su, to ga ya bai tsaya ba an ƙare. Har gayen mun shiga gashi muna da yau wata nawa muna ibada cikin masallacin nan. To masu ɗumi mai wani ɗumin su. Ana nan ana ɗumin ginin masallaci sai ga magatakarda ya taho. Shi kenan shi ma aka kama da ja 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 Bello ya ba ya lalace. An ga dai tare da magatakarda. Ai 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 ai. Don Allah da magatakarda da Peter Obi wahi nisa ga musulunci. To.
To ga Peter Obi sai ya kai Mallam Yusuf Sambo ziyara, ya zo ya mai ta'aziyar ɗane da ya mutu. Shi ko Mallam Yusuf Sambo sai a ce ya lalace tun da an gane tare da Peter Obi. Ba wani abu ba ne, hasada ce. Zakuna biyu ne sun ka haɗe. Shi an ba ku gano ba. Allu Magatakarda zaki ne ga fanni ne na siyasa. Duk wanda a ɗan siyasa ya san Magatakarda zaki ne. Haka Bello Yabo ga nashi fanni na wa'azi, shi ma zaki ne. Fitta sosai an yi ɗumi. Yanzu sai ga kuma shugaba Bala Lau da Sheikh Kabiru Gombe shekarar shi ma ɗumi ne. An yi ɗumi ko ba a yi ba? To ɗumin ka ya hana musu tahowa ko ya hana a yi wa'azin? Don haka ɗumi, duk ɗumin da bai hana komi jama'a, to wanda illa ɗumin zai yi muna. Kai a ce ɗuminka ya dakantar da mu daga wani abu da mun ka tashi. Ko kuma in ma an yi ɗuminka ya sa mun dawo mun roƙi gafara don Allah a yafe mana, ba mu san haka abin, ba mu san rayukan ku za su ɓaci ba, a yafe mana. To kaga ɗuminka ya amfani. Wanne ne an kai cikin biyun? Ba a yi ko guda ba, kuma ko guda ba a yi ila yawmil qiyamati insha Allah ta'ala. Duk mai ɗumi ya zo, in ni tashi abu ya ɗumi ya gani ɗuminka na hana ni. Ko kuma abin da ban tashi ba, ai Bello Yabo, abu kaza ya faru, bai yi magana ba, in yi magana ubanka ya karanta san, balle ubanka ya karantar da ni. Gidanku ne yau karatu, balle ka ce dole sai na yi magana. Kai baka da baki, baka ce kai da ka tsaya cewa Bello Yabo baka ce kai ko baka da baki, ko kai kahiri yake ba musulmi yake ba. Ha? Duk maganganun da ni kai ka same su, balle ka ce Bello Yabo bai ce komi ba, ko Bello Yabo bawan gidanku ne. Iskanci ne kawai. Iskanci ne. Duk wani ɗan siyasa da tawa zafi ya faɗi zaɓe shi kenan, yanzu ga mallamin shi zai ji da haushi. Ai duk shagun mallaman ga su sun ka ja, su sun kai musulun, mu mun kai musulun musulun, ka haɗe baka mutu ba. Yanzu na amsa, kun san dai ban yi musulun musulun ba ko? To yanzu na amshi musulun musulun, mu mun kai musulun musulun, taho ka kashe mu. Taho ka kashe mu, ko ku duk abin da aka iya taho ka yi, mu mun kai musulun musulun, an yi musulun musulun. In Najeriya ta baka hitar da Najeriya mana. Yawa shugaban ƙasa, Tinubu a shugaban ƙasa, wanda duk bai so ne ya bar Najeriya. Duk waɗannan da ka ɗora suna an ka ba 5,000, 3,000 sun ka jiwa Tinubu, wa kuma su annan suna kuka, munafukin Allah, ka mai da kuɗin da an ka baka. Tinubu shi zaɓi kansa, ba zaɓe ne an ka yi ba. Ko ƙasar su Tinubu bai samu ƙuri'ar da ya samu arewa ba, to ku mi za ku yi? Shi ne kwanaki wani bugo min, ala gafarta malam, don Allah ina tambaya, nace bismillah ya tambayar ka. Sai ya ce yanzu abin da shugabannin Najeriya ke malla yayi da nace me suke yi? Wannan zalunci, nace wallahi ni ba a ko kai min wanda nika so a kai ba, na roki Allah ya ba su iko su kashe ku. Mallan nace eh, ba ku da zaɓe su ba. Tsakaninka da Allah wace ka yi? Yace wallahi su, nace to kana zaɓin mutum sannan ka to tambaya, sanda ka zaɓe ni nace maka zaɓe shi. Don ka daina ka zo kana tambaya ta wai wai ya zalunce ka, Allah ya sa ya kashe ka. Don haka eh izgili ne jama'a, ba gare mu an ka fara, manzannin Allah gashin duk an yi musu. Sun ka yi hankuri, izgilin ya hana mu da'awar tafiya. Ha? To Allah ya shirye da mu. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kazalika, kamar al'amari kamar haka yake. Kamar yaya? Allah ya ce ma atal ladina min qablihim min rasulin, wani manzo ma atal ladina min qablihim bai taba zo mu waɗanda an gabanin su ba, su kafiran zamanin manzo Allah da annabi ne, ba wani manzo da ya zo mu waɗanda al'ummomin da an kai gabanin su na kafirai, illa qalu, face al'ummomin sun ce mu manzon nan sahirun, masihirci ne, au majnunun, kuma haukaci ne. Nan a debi manzon Allah a ce mai masihirci ko mahaukaci, yabonsa an kai ko suka an kai? Suka. To an soki manzon Allah, kaiwa da ba za a soke ka ba. Ni shi ɗaya nika su malamai su fahimta, kaiwa da ba za a soke ka ba, an soki Annabi Musa, an soki Annabi Isa, an soki Annabi Ibrahima, an soki annabi har Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, duk annabawan da ka san Allah ya ko an soke su. To kaiwa wa ubanka da ka ce ba a sukan ka? Dan kuma su masu ku ci gaba da addini, addinin nan da ba so ku take totur, kada ku ja da baya.
A take totur a ci gaba da yi, mai suka ya ci gaba da suka mana. Sai mai iya suka. To Allah ya shiryar da mu. To kaga suna faɗin wannan ne akan izgili ko? Wannan ayat ta yi kama da ayat da a cikin suratu Yasin. Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya hasaratan alal ibadi.
يا حسرة على العباد.
Na'am.
ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Alam yarau kam ahlakna qablahum.
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم.
Min annahum ilaihim la yarji'una.
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إلينا لا يرجعون.
Annahum ilaihim la yarji'un.
أنهم إليهم لا يرجعون.
La yarji'u ko la yurja'una? Eh? La yarji'una ko? To shine Allah tabaraka wa ta'ala cikin suratu Yasin yake cewa ya hasaratan alal ibadi, ya nadama bayi. Hasara mai ha'un wadda bata da ɗigo, ana fassara ta da nadama. Fa ya hasartahum cikin Lahalari, ya nadama su, zai ce ya rukushin su, bai rukushi. Rukushi ba Hausan mu bace. Ya nadamar su, hasara nadama. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa, ya ce allazina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi.
الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله.
Fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratan.
فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Na'am.
والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce allazina kafaru, wa'anda na kafirta, yunfiquna amwalahum, suna ciyar da dukiyoyinsu, liyasuddu an sabilillah, domin su kange mutane daga biyar hanyar Allah. Ko nawa suna iya kashewa don dai su hana ma mutane fahimta addini. Kada a zo inda manzon Allah. Ko nawa suna iya kashewa. Sai Allah ya ce kasu fasa. Fasayunfiquna, da sannu za su kashe dukiyar, za su ciyar da dukiyar. Thumma takunu alaihim hasaratan, kaga bil mai ha'un wadda ba ta dugo. Za su ciyar da dukiyar, thumma takunu alaihim hasara, sannan dukiyar nan da sun hakashe don tawai addini, kan mutane su fahimci addini, za ta zamo nadama gare su. Thumma yughlabuna, sannan za a rinjaye su. Addinin sai ya kai har cikin gidajen, sai addinin ya kai. Wallazina kafaru ila jahannama yusharu, kafirai za a tara zuwa wutar jahannama. To Allah ya shiryar da mu. Shine tabaraka wa ta'ala nan cikin suratu Yasin ya ce ya hasarata alal ibadi, ya nadama bayi, ya nadama. Menene nadama? Da na sani, kai to wayo wayo ni Allah. Ya nadama alal ibadi akan bayi. Menene abin da sun kai wanda za su yi nadamar sa? Allah ya ce ma yatihim min rasulin, wani manzo bai taba zo musu ba, illa kanu bihi yastahzi'un, face suna masu izgili gare shi. Ma yatihim min rasulin, ashe ba annabi Muhammad da annabi Musa ba, ba wani manzo da ke zo ma mutane kafin zamani nai, illa kanu bihi yastahzi'un, face suna izgili gare shi. To kun gani, ashe abin asali gare shi. Don haka ya ku masu wa'azi, sauran malamai, gare ku farau ba gare ku farau ba. Sai mito mai izgili in yayi izgili, izgilinsa na laƙe ma, shi yaka laƙe ma. Me ruwanka da izgili ne? Ka ta gaba gare maganan nan da ka faɗi, ka maimaita ta gaba gare shi, ya bai mutu ba. Ya huta da izgili yanzu ya fashe. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ce alam yarau, wai ba su gani ba su masu wa manzannin Allah izgili, kam ahlakna qablahum min alquruni, nawa ne mun ka halaka na karnoni, karnoni guda nawa mun ka halaka gabanin su, ba su gani ba. Allah ya halaka Adawa, ya halaka su ko bai halaka su ba? Ko ba bari mu faro daga mutanen Nuhu. Allah ya halaka mutanen Nuhu, ya halaka Adawa, ya halaka Samuda, duk da ƙarfin su da dukiyarsu. Eh, Ya halaka mutanen Shu'aibu, ya halaka mutanen Lodo, ya halaka mutanen wa? Ba su gani ba, alam yaroshin ba su gani ba, kam a halaka na qablahum, da yawa mun ka halakar gabanin su min alqurn, karnoni jama'un da mun ka halaka, ba su gani ba. Annahum, kuma su waɗancan da mun ka halaka, kafiran da na yi izgili ga manzannin su mun ka halakar da su, ilaihim, zuwa ga waɗannan kafirai na yau da annan suna manzon su izgili, la yarji'un, ba za su sake dawowa ba. Akwai yadda za a yi mutanen Nuhu su koma dawowa duniya? Sun tafi kenan, yanzu kuma suna cin cikin hushin Allah. Gobe kiyama Allah ya sa su cikin azaba, cikin wuta. Ka gani, kaga kamar jan kunne ne kenan Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi ga masu wa manzanni izgili ko? To Allah ya shiryar da mu. Don haka abin ba sabo ba ne. In kaga suna izgili, lura menene suke izgili game da shi, to abin nan sai ka sake maimaita shi, ci gaba da maimaitawa, sun daɗe ba su mutu ba, ko su mutu ko su zo kai su kashe ka in suna iyawa. Muna tare? Amma yanzu in an kai abin da yake daidai da shari'a, to don wani yayi izgili shi zai sa mu bari? Don wani ya zo ya yi rubuce-rubuce ya zage mu ko ya yi maganganu ya zage mu, shi za a bari? Wallahi ba mu bari. In dai don kai ne, kai jakin banza, wallahi ba mu bari abu saboda kai. Haji Allah ya shiryar da mu. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce atawasau bihi. Shin wai wannan izgilin da al'ummomin kafirai ke wa manzannin da Allah ke aiko musu, shin wai wasiya suke wa juna game da shi? Saboda maganar su duk ta zama guda. Irin izgilin da kafiran mutanen annabi Nuhu sun kawa annabin su annabi Nuhu alaihi salam, iri ne adawa sun kai ga annabin su annabi Hudu. Muna tare? Duk da yake ba zamani guda sun kai ba, ba gari guda suke ba, amma dai nafsu shay'i, word for word, kalmomin da sun ka faɗa ma annabi Nuhu na izgili, to irin su kafiran zamanin annabi Hudu sun ka faɗa ma annabin su. Irin su Samudawa sun ka faɗa ma annabin su Annabi Salihu. Irin su mutanen Annabi Shu'aibu sun ka faɗa mai. Irin su ƴan liwaɗi sun ka faɗa ma annabin su annabi Lutu alaihi salam. To zaman maganar su ta zan iri guda, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce atawasau bihi. Shin wai shi wannan magana da suke yi ga annaba ga manzannin su na izgili, wai halan wasiya suke wa juna? Magabata kafiran farko, wai halan wasiya suke wa kafiran da ke biyowa bayan su, cewa ku waɗanda za ku zo bayan mu, kun ji abin da mun ka ce ma annabi, ku ma in naku annabi ya zo ku ce mai haka nan. Wai wasiya suke wa juna halal? Me ya ja wannan tambayar? Saboda maganganunsu sun zama kamar guda. Muna tare? Irin izgilin da waɗancan kafirai na waɗancan shekaru sun kai, irin su ne na wannan zamani na yi. Shine Allah ya ce atawaso bi, wai hannan wasiya suke wa juna game da shi? Bal, sai kuma Allah ya buge magana ya ce ko alama ba maganar wasiya, tunda ba ma ƙasa guda sun kai ba, zamani guda sun kai ba. Muna tare? Bal, wannan bal ta buge magana ce, ko alama ba wasiya sun kawa juna ba, ga dai abin da ya haɗa su nan. Sai Allah ya ce hum, su kafirai da na canda da na yanzu, qaumun taguna, mutane ne masu tsallake dokokin Allah, masu tsallake iyaka ga kafirci da kuma izgili ga annabawan da Allah ya aiko musu. To kaji abin da ya haɗa su. Balhum qaumun taguna, me ya haɗa su? Ɗagawa, irin shishigin da an gare su ga kafirci da kuma ƙoƙarin ƙaryata manzon da Allah ya aiko musu da gaskiyar da manzon na ya zo da ita. To da na zamanin annabi Nuhu, da na zamanin annabi Hudu, da na zamanin Annabi Salihu, da na zamanin Annabi Shu'aibu, da na zamanin Annabi Ibrahim, da na zamanin Annabi Musa, da annabi da sauran annabawa duk guda ne. Muna tare? Kaga ashe kenan gami sun ka haɗu, ga zukata sun ka haɗu, amma ba wai wasiya sun kawa juna, kun ji mu yadda mun kawa namu, in naku ya zo kuma ku ce mai haka. Ba wata wasiya, iyaka dai a zuciyar ta zan guda. Sai ya ce bal hum qaumun, a'a, su mutane dai ne masu tsallake iyaka.